Tambayar ka nake yi, ka maimaita abin da na ji kana faɗa. In ban da maraini irin naka, wai kamar ni zaka ce kana so ka aura? An gaya maka cewa ni irin matar da talaka kamar kai ne zai ce zai aura? To bari in gaya maka, tun wuri ma gwanda ka ɗauki shawarar da mama ta baka. Ka rufa wa kanka asiri, don wallahi duk ranar da ka zo min da irin wannan maganar, kar kai kuka da kowa, kai kuka da kanka. Don Allah ɗan dakata min, ka bari na je aya. Idan aure kake so ka yi, ka je ka samu 'yan mata da suka yi daidai da irinka ka aura. Amma ni ka dube ni da kyau, na yi maka kalar matar da za ka aura, wallahi ni ba sara aurenka ba ce. Balle ma har kai tunanin cewa wai za ka rufa min asiri.
Zainab, ki haƙuri. In dai dan na ce zan aure ki ne kin wannan cin mutuncin. Insha Allah ba zan ƙara faɗa haka ba. Kin ji?
A'a Tukur, wannan duk maganan ba da kai take yi ba, da ni take. Don haka ma ka daina ba ta haƙuri. Na gode da cin mutuncin da kika yi min. Domin wannan maganan da kike faɗa ba da Tukur kike ba, da ni kike. Na gode da abin da kika yi min. Na gode da zagin da duk kika min. Kar ki manta da mahaifiyan Tukur da ni cikinmu ɗaya. Don haka zan gaya miki, duk abin da kika yi min sai an miki ko fiye da haka.
A mama, kar ki ce haka. Insha Allah kar ki mata baki, kin san kika mata baki zai kama ta. Kawai dai addu'a zaki mata Allah ya shirye ta.
Kyalkyali ne da adon banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba. Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Idi kenan. Wato abin da ya saka ga yau na zo na same ka.
Yauwa.
Na yi wani tunani.
Na'am.
Kuma a tunanina sai nake ganin me zai hana tunda har ka iya gyara inji, ka san injina, mu fara odar sababbin janareto mu buɗe shago.
Gaskiya ne.
To, tunanina kenan mu buɗe shago ka fara sayarwa.
To amma gaskiya ɗan Ladi fa wani hanzari ba gudu ba.
Ina jin ka.
Wannan harka ce da take buƙatar maƙudan kuɗaɗe. Saboda ka san injina sun yi tsada.
Idi kenan. Ai na sani. In dai wannan ne kar ka damu. Insha Allah ni dai buƙata ta kai na'am da shawarar da na zo ma da ita. Sannan kuma mu samu ka iya managing ɗin business ɗin. Kawai an gama. Za a yi abin da ya dace.
To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske. Sai dai wannan hanzarin ba gudu ba. Gaskiya ina ji maka adadin kuɗin da za ka kashe.
Idi kenan. Idi, ni fa na zo da shawarar nan ba kai ba. Eh? Sannan kuma na san cewa za a kashe kuɗin. In dai don wannan ne kana maganar kuɗi, to kar ka damu. Ba zai gagara ba.
Gaskiya na gode Allah da Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci kuma Allah ya bar mu tare. Na gode ƙwarai.
Ni dai fata na kawai ka samu waje business ɗin ne kan kama, kai ma ka samu ka nutsu da iyalinka.
To na gode.
Amin amin. Idi, ga wannan.
To fa Allah da wannan kuma na menene?
Idi, kana tambaya ta na menene? Kuɗi ne fa, kuma ba na komai ba ne ba. Kawai baka ne.
Ni fa Allah da gaskiya na gaya wa ba zan karɓi kuɗi a gurinka ba, saboda ni abokinka ne ba yaranka ba. In ku hazan dan karɓi kuɗi a gurinka to na zama yaranka kenan.
Kawai mu ci gaba da zumuncin mu haka. Na fi gamsuwa da haka gaskiya, ba zan karɓi kuɗin ka ba.
To fa, wato Idi, har yanzu ba za ka canja ba kenan. Ko? To bari mu mai da kuɗi na. Dama ina sawa mai da.
To na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Sai mun ƙara magana. To na gode.
Amin, amin, amin Idi. Amin Idi.
Ni na yi mamaki kina yar uwar baby da har bai aure ki ba tun tuni.
Me kika gani?
Saboda na ga ke da baby kun dace sosai sosai. Dan ni na san ta sanin cewa da a ce ke ya fara gani kuma ke ya fara aure, da ba zai ƙara wani auren ba.
Taɓin jam. Kuma na san shi tun ina ƙarama. Kawai kallon yaya nake masa, shi ma haka yake yi min. Iyayenmu sun so su haɗa mu da shi tun kafin ya aure ni ma in yi aure. Sai ya ce wai akwai wadda yake so, sai daga baya na gane ashe ke ce wadda yake so. Amma ni kana daɗe ina tunanin ya aka kuka haɗu da Habibi bayan bambancin ra'ayi da ke tsakaninki da shi.
Ai tun a makaranta, tun daga ranar da na fara ganinsa, na yi falling masa. Because ina ta crushing saboda kin san he's very calm, tall and gentle. Sai dai ban gaya masa ba, shi ma kuma from his side haka ne. Amma duka mu babu wanda ya gaya mu wani. Kawai dai muna ta tafiya a haka, muna ta tafiya a haka har muka zo muka yi graduating. Ba wanda ya wa juna fa magana. So there was a time na je ni kasuwa. Sai ya zama na shagon da na je zan yi siyayya. He is the shop owner. Muka zo na gama siyan abin da ran siya, sai bai karɓi kuɗi na ba, kuma na yi siyayya da yawa. Har shi ne ma ya bani kuɗi, shi ya bani kuɗi bayan ni na yi siyayya. Tun daga nan muka zo muka exchanging numbers.
Ikon Allah, ka ji rabo. Ki ga dai har kun rabu da Habibi kuka kuma ƙara dawowa kuka haɗu. Tabbas abin da Allah ya ce zai faru sai ya faru.
Wallahi Jamila, da kin ga irin cin mutuncin da ta mishi. Wallahi ko ke ba za ki iya haɗa ido da shi ba. A tunaninta duk abin da muke gaya mata, tunaninta daban.
Mama, ki kwantar da hankalinki. Na tabbata Anti Zainab wata rana ko da kuɗi aka bata aka ce ta yi abin da take yi ba za ta yi ba.
Haba Jamila, ke yanzu ba ƙasa kike da ita ba? To me yasa kika fita sanin abin da ya dace? Hmm? A tunaninta wai tana jiran Ɗanladi. Ɗanladin mahaukaci ne da zai koma da ita? Bayan ita ta tilasa masa ya sake ta? Ki duba ki ga halin da take ciki. Amma ba ta tausaya wa kanta. Duk wanda ya zo wurinta sai ta sallame shi. Wai lallai lallai Ɗanladi take jira. To Ɗanladin mahaukaci ne da zai koma da ita bai ji daɗin zama da ita ba? Hmm? Ki duba ki ga yadda ya danga fama da ita. Amma daga ƙarshe sai da ta sa ya sallame ta, ta dawo gidan nan ta zauna. Unguwan nan kaf yi da ita suke yi. Hatta ni ma in na fita zimɓe na suke yi.
Dan Allah mama ki yi haƙuri, zan zauna da ita. Na san Allah yadda za ta gyara.
Zainab ɗin kuwa?
Salamu alaikum.
Ah, Jamila, yaushe kika zo ne? Jamila, daman ni ina da muhimmancin da zaki zo gurina? To ai ni na yi tunanin tun da na rasa abin duniya kowa ma ya guje ni.
Ta nan kuma kika ɓullo? Mama ta bani labarin duk halin da kuke da ke da ita a cikin gidan nan. Yanzu don Allah Anti Zainab, ya kamata a ce da ke da mama ku dinga samun sa'insa? Har so kike yi ta zo ta yi miki baki?
To Jamila, yaya kike so na yi? Ni fa ban faɗi wannan abin da wani abun ba. Kawai mama ce ta zo ta maida abin da wani laifin.
Mama ta faɗa min. Ta ce ya Tukur ya ce yana son ki kuma zai aure ki. Amma kuma kin wulaƙanta shi kuma kin nuna kin fi ƙarfinsa. Yanzu anti, fi sabilillahi, duk abubuwan da suka faru da ke a baya ba za ki ɗauki darasi ba? Ki daina raina arzikin mutum. Ki tuna fa a baya ya Mubarak da ya ce yana son ki. Haka kika nuna kika ce ba kya son shi saboda ba shi da komai. Amma yanzu ki duba ki ga yadda Allah ya mai da shi.
Kuma idan kin kwantar da hankalinki, shi ma ya Tukur ɗin sai ki ga Allah ya mai arziki irin yadda kike so. Musamman ma ya Tukur, kin ga mutum ne mai zuciya kuma mai neman na kansa. Kuma fa ki sani, ke fa bazawara ce, shi kuma saurayi. Kuma ga wannan larurar da take damunki na rashin haihuwa, amma duk da haka ya ji ya gani ya ce sai ya aure ki. Ni abin da nake gani kawai ki kwantar da hankalinki. Wallahi anti, ina jiye miki kar ki zo ki saki na dafi. Tunda wannan daman kin ga ba lalle ki ƙara samun irin ta ba.
To, yanzu Jamila kin zo ne akan ki saka ni dole na auri Tukur?
A'a, ni na zo in baki shawara ne a matsayina na 'yar uwarki.
Kar ki ce 'yar uwata Jamila, domin a halin yanzu ni babu wani ɗan uwa da yake zaune da ni da zuciya ɗaya. Sannan kuma maganan Tukur, idan ma har aiko ki aka yi, to ki je ki gaya masa ba a samu dacewa ba. Don wallahi, wallahi ko kura ta mutu ta fi ƙarfin Allah sarki, kuma ko giwa ta karye ta fi ƙarfin langa da kare. Komai lalacewa na, na fi ƙarfin in auri Tukur.
Ni da ma zuwa ne in baki shawara, amma tunda baki ɗauka ba, ni bari in tafi.
Allah ya kiyaye hanya.
So, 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 so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya.
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7 sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Benin shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi yamma da masallacin Jingile Benen Janun Farmasir Gobir saman Bene.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na kiwon lafiya. Shiri da ke zuwa muku kai tsaye daga katafar cibiya na harhaɗa magungunan musulunci Darushafa AA Fulani Ganiya Koriji. Allah cikin ikonsa an jima ba ji wannan cibiyar. Mun je ƙasashen waje domin ƙaro ilimi akan wannan harkar tamu ta ba da maganin gargajiya. Yanzu kuma Allah ya dawo da mu cikin ƙasarmu ta Najeriya. Kamar yadda kuka sani dai, muna cikin garin Gombe, nan Barunde area, wanda daidai kasuwar Barunde nan saman bene za a tarar da wannan cibiyar ta Darushafa AA Fulani. Sannan kuma muna nan cikin garin birnin Kebbi, nan Badariya, gaba da gidan Bello Custom. In ka zo nan kafin ka je na Daniya, insha Allah in ka shiga ta hannun dama, ta hannun hagu za ka tarar da wannan cibiyar ta Darushafa. Sannan muna cikin garin Mina, muna kuma cikin garin Jigawa, muna kuma ƙasar Cameroon, muna Marwa, Garwa, Ngaoundéré. Sannan mun buɗe ofis ɗinmu cikin garin Kusuri, mun kuma buɗe sabon ofis ɗinmu cikin garin Birtuwa, duk dai a cikin ƙasar Cameroon. Sannan kuma muna yi wa al'ummar Najeriya kuma al'ummar duniya da cewa duk inda kake a faɗin duniyar nan za mu tura maka saƙon magani ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu magani zai ise ka. Kuma kowane irin matsala, ina masu fama da ɓangaren ido, wanda ido in ba a gani jijiyar in dai bata mutu ba, insha Allahu ko da an kai shekara nawa za mu ɗora mutum akan magani da yardan Allah kuma za a cimma nasara. Ina masu fama da ɓangaren farfaɗiya, masu fama da ɓangaren rashin aure ko kuma rashin haihuwa ko kuma ɓangaren kasuwanci baya tafiya kan yadda ya kamata. Ina masu fama da ɓangaren aikata istimina'i, masu fama da ɓangaren ƙanƙancewa mazaƙuta, ƙarancin maniyyi wanda ke kawo matsalan haihuwa, insha Allah muna ɗora su akan magani kuma za a cimma nasara. Musamman dai matsalan ido, in dai idonka bai jijiyar idon ka je asibiti ba su ce ma jijiyar ta lalace ba, insha Allah za mu ɗora ka akan magani kuma insha Allah ba tare da ɓata lokaci za ka cimma nasara. Ummaatoore birniwol duniya, mi homni on, mi sani on, mi waɗani on hayru. Kala nanooɓe ɗemngal Fulfulde fuu, ɗon ngondi be Docteur Isa Abubakar AA Fulani. Ɗum goɗɗo Najeriya, o ɗon mari leɗɗeeji gargajiya, leɗɗeeji feere-feere. Min ɗon wanca haa ngal côté Cameroun, côté Tchad, côté Gabon. Ummaatoore birniwol Sénégal min sani on, birniwol Mali min sani on, birniwol Niger min sani on, birniwol Côte d'Ivoire. Kala nanooɓe ɗemngal Fulfulde haa duniya ɗo fuu, mi waɗani on hayru, mi sani on, mi yelani on bo. To on ɗon mari ɓilla, on ɗon mari saɗirmaaji mooɗon, foti on ɗaɓɓita min to Allah munyi. On ɗon nara limorooji amin ɗon sala, foti on ƴewna min be bawɗe Allah to Allah munyi en naftotiray. ‘Yan uwa, kar ku ce kun yi, kun yi, kun gaji, ba a gajiya da neman taimako.
Kuna neman charcoal stove mai sauƙi mai amfani da gawayi kaɗan? ADS Stove sabon murhun girki ne da aka yi shi domin ya dace da buƙatunku, musamman a wannan lokaci na tsadar rayuwa. Ku samu nutsuwa da sauƙi ta hanyar amfani da ADS Stove wanda ke zuwa a nau'ikan ƙarami, madaidaici da kuma babba, dukka a cikin farashi mai sauƙi. ADS Stove na da sauƙin aiki, amfani da gawayi kaɗan wajen girki, baya hayaƙi kuma za a iya amfani da shi a waje ko a cikin kicin. Ga yadda ake amfani da shi kamar haka. A cika gawayi a inda aka tanadar a ADS Stove. A kunna gawayi ta hanyar amfani da wutar takarda ko kuma a sanya kalanzir kaɗan a gawayin kafin a kunna masa wuta. Sannan a jira na tsawon mintuna 7 zuwa 10 har sai gawayin ya kama baki ɗaya. A yi amfani da ashtray da aka samar domin kula da yawan wutar da ake buƙata a lokacin girki. A buɗe ashtray kaɗan idan ana buƙatar wuta da yawa a lokacin girki. A mai da ashtray ciki idan ana buƙatar wuta kaɗan a lokacin girki. A zubar da toka daga ashtray a lokacin da aka gama girki gaba ɗaya. Ba a kashe gawayi da ruwa a cikin ADS stove. Yin hakan kan jawo lalacewarsa. Ku tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi domin mallakar naku. Za ku iya samun mu a gidan Ɗan Asabe, shagon Abba Waya da ke Zoo Road, Kano State.
Habibi, ka dawo?
Na dawo.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Uwar gida sarautar mata.
Ka ji daɗin baki. Ka fa sani ba uwar gida ba ce ba. Amarya ce, kawai dai ka faɗi gaskiya. Habibi, ka san me?
Sai kin faɗa.
Yanzu Nadiya ta zo gidan nan ko minti 30 ba ta yi ba da fita.
Ko?
Mun sha fira.
Na fa lura ke da Nadiyan nan kun zama ƙawaye.
Kuma wallahi ko Habibi, ina mugun jin daɗin ƙawancenmu da ita.
Saboda ɗazu da ta zo mun sha fira sosai, kaka ta bani labarin da sanda kuka haɗu, da sanda kuka yi wannan, da yanda kuka yi soyayya, duka ta bani labarin abin da ya faru tsakaninka da ita har izuwa sanda kuka yi aure. Kai har yanzu fa Nadiya tana mugun sanka. Kai har lilliƙe matan da kai da ta faɗa mu.
To fa lallai kin cire tuta. Da har Nadiya ta zauna da ke take miki irin wannan hira. Saboda na san Nadiya ba ta da yawan magana.
Ta ai Nadiya da ka sani. Ai na baka labari yanzu Nadiya duk wani halinta da ka sani duk ta canza su ba iri ɗaya ba ne ba. Duk wani abu da ka san Nadiya tana yi da yanzu ba ta yi. Yi daɗin ma mummunan fahimta kuka mata. Saboda wallahi duk abubuwan da ya faru tsakaninka da ita Habibi ba laifinta ba ne ba, laifin iyayenta ne.
Anya kwa Nadiyan nan ba biyan ki ta yi ba domin ki bi kwanta da cikin gidanta?
A haba Habibi, ba kai da ni ba ne ba?
To Allah ya kyauta.
Kuma ka yi kyau.
Allah. Kin fi ni kyau ai.
Ba wani nan tsokana ce, ji hanci na ana niƙe.
To ke kyakkyawa ce. Duk matan duniyan nan ma kin fi su kyau.
Kai Habibi, har da Nadiya? A to ba tambaya ba ce?
Kai ki cika ni da surutu na kina ta mun maganar Nadiya. Tashi mu shiga ciki.
Jamila, Jamila, ya na ga kin dawo nan kin zauna kina ta tunani.
Ban san ka fito ba ne, ka yi haƙuri. Wallahi yaya Anta Zainab ce.
Kin ga Jamila, ki cire wannan tunanin a cikin zuciyarki. Zainab wallahi ba za ta taɓa canza tunaninta ba. Wannan halinta ne.
To amma me yasa ban mu santa da halin nan ba tuntuni sai yanzu? Kaga irin rashin mutuncin da ta waya taho kuwa?
A da Zainab ba ta da kuɗi. Yanzu kuma ta samu kuɗi. Kuma kin san an ce idan ana son a gane halayyan mutum to ka ba shi kuɗi, a nan za ka gane halin mutum. Jamila, zaman da Zainab ta yi a gidan Ɗanladi ta samu kuɗi. Kawai dai ta rasa yadda za ta yi da su ne. Ba ta iya bi da su da hanyar da ta dace ba. Shi yasa kuɗin suka ƙare. Kuma Zainab ba za ta taɓa zama babu ba.
To amma ya rashin mutunci ai babu daɗi ko?
Tukur ya yi kuskure. Ya san da cewa Zainab ba za ta taɓa yadda da shi ba. Ya sani Zainab ba za ta taɓa yadda da shi ba. Shikenan. Ina shayin nawa yake?
Yana kicin.
Habibi kenan. Kai a ganin ka maganganun da na faɗa maka ba su da muhimmanci, shi sa kake ganin Nadiya biya na ta yi?
Ni kuma ban taɓa ganin macen da take cewa ko kuma in ce matar da take cewa mijinta ya lura da wancan mutuniyar kike bace sai Madina. Shi yasa nake tunanin ko ta baki kuɗi ne ki zo ki min fadanci.
Ko ɗaya, Nadiya tana ƙaunar ka sosai kuma tana mugun son ta dawo ɗakinta.
Ita Nadiya ce ta faɗa miki haka?
Ko ɗaya, ni da kaina na fahimci haka.
Madina kenan. Shi yasa kike ta wanke ta a gurina domin kan na ga laifinta ko?
Wala ka san me Habibi? Nadiya tana da kirki sosai. Ni fa ko halayensu yana min kamanceceniya da Umma Salma sosai. Halin su ɗaya, wani zubi wani abin idan suka yi sai kaga kamar Nadiya ce ta yi shi.
Wai na sama ma take ko ta yi bacci ne?
Ta yi bacci da ƙyar. Tana ɗaki tana ta rigima wai ita sai ta zo za ta kwana a nan, za ta kwana mai da ƙyar na lallashi da dai bacci.
Salma kenan. Ai kin ga Salma? Gaba ɗaya halinta ɗaya da Nadiya. Shi yasa nake ganin ta kamar photocopy ɗin Nadiya ce.
Ai photocopy ɗin ce ma.
To bari in je in duba ta.
Rike ta shikenan. Ka ƙara mata addu'a.
Ah.
Ba faɗa da malam ba. Daram. Mama, ina kwana?
Lafiya Lafiya ƙalau.
Na same ku lafiya? Sannu mama.
Har an fito?
Eh mama.
To Allah ya taimaka.
Amin amin mama.
Tukur.
Na mama.
Da Allah in ka fita ka turo min wani yaro ya samo min ruwa. An ɗauke ruwan famfon mu. Muna so mu ɗan samu ruwan alwala, duk gidan babu.
To mama, me Zainab take da sai an nemo yaro zai ɗibi ruwa?
Tukur, ka san Zainab da girman kai, ta ɗauki bokiti ta je ta ɗibo ruwa a ganta? Ba ita ba.
Ah, mama, ba na son kina magana haka. Wannan yarinyar fa ke kika haife ta, ba ita ta haife ki ba. Tana ina ne?
Tana cikin ɗaki.
Ke Zainab! Zainab!
Na'am.
Zo nan.
Ina kwana ne?
Lafiya kalau. Me kike yi? Ba ki gyara gidan nan ba, ba ki ganin gidan ya kace-kace ne?
Eh, ina sane zan gyara, yanzu na tashi ne.
Kuma karɓi bokitin nan, ki zagaya baya ki ɗibo ruwa ki cika ko'ina.
To.
Mama, zan koma mama.
To, Tukur. Allah ba da sa'a.
A dawo lafiya.
A dawo lafiya, Allah ya tsare.
Mama, dama akwai maganar da nake so na gaya miki.
Allah ya sa na alkhairi ne, Zainab.
Don Allah mama, ki yi haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya, ki yafe min.
Ba komai Zainab, na yafe miki, Allah ya miki albarka.
Amin. Kuma mama, akan maganar da kika yi min na auren Tukur, na amince zan aure shi.
Zainab, da gaske kike wannan magana?
Na amince mama, zan aure shi.
To shikenan, in kin gama sai ki zo ki ɗauki omo ki wanke wanke.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de Lamor. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shi umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sa gudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Amarya, kin sha kamshi. To ai ya kamata ki buɗe min fuskar ta kin gani. Ko har kin manta alƙawarin da muka yi da ke ne na za mu karya martaba da siyan baki?
Yaya, batan kai kai, ina mijina Hashim?
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike kice kin kasa gane abin da yake faruwa.
Ya aka kawo gidana, ina matata take?
Ina matarka zaka ce ko kuma ni ina mijina yake?
Kuma sannan me ya da ka buga da Maidile? Nan fa ka buga ne. Ke kuma gidan kina can Maidile.
Ka fita kafin mijina ya zo ya same ka. Ka fi kowa sanin baƙin hali da baƙin kishi irin na Bashir.
To wallahi ba zan yadda ba.
Wallahi ba laifi na ba ne, laifin masu kai amare ne.
Musaya, an yi musaya.
Wallahi Allah ya isa, Allah ya isa. Wallahi da zan ga Bashir ɗin nan, da sai ne masa cin mutuncin da ba zai taɓa manta ba har mutuwarsa. Dan iska mutsiyaci tsinanne.
Baki da hankali? Kin san abin da yake cewa kuwa?
So nake yi ka yi min saki na wulakanci wanda ko da mun je gida auren mu ya haramta. Tunda ka ce ba ni da hankali, to yau sai in kashe ka in nuna maka irin nawa dabbancin.
Allah mana ba inda zaki je wallahi.
Kaga akan wa'innan rayukan guda biyu zan iya barar da mutunci na, kai ya zamo dole ma ka janye wannan sakamakon. Maƙaryacin likita kawai.
Musaya na ga labarin duniya bai karewa.
Ban taɓa sawa a raina zan auri yaya Bashir ba. Ni na ɗauka izuwa yanzu kin yi laushi kin karɓi musayar iyayenmu.
Sai yanzu na gane cewa kina son Bashir, shi yasa har kika yadda kika amince da wannan musayar.
Wai wani irin rashin mutunci da zub da daraja yaran nan suke nema su ja mana.
Yanzu abun kunya ƙarshe mahaifinta ya zo ya kama ka ƙirƙiri ka fito da yarsa daga wani ɗaki kuma ba matarka ba.
Yau sai mun kecere ni da kai a cikin gidan nan. Abi ka duk rashin mutuncin da kake tunani wallahi.
Kuma duk yanda ka zaɓa ka za a cikin gidan nan. Ba fa tsoron ka nake ji ba, kawai rabuwa da kai nake.
Zan iya komai akan matata.
Ba ka da wata mata a cikin gidan nan. Ka koma can gidanka ka je ka samu matarka, amma ba a nan gidan ba.
Musaya na ga labarin duniya bai karewa.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
Wayo na shiga rudani wacce nake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye nuna maka gidan nan?
Ikon Allah wani.
Kai ba annabi ba ne ballanta naka ce min an yi maka wahayi.
Amma ai ko babu wahayi akwai ilhama.
Tun da wannan halin
Ya faɗa min cewa yana son ki ne da aure, ba da wata manufa ba, amma ya kasa samun dama ya isar miki da saƙon.
To ni ina ruwana da wani haɗaɗɗen gaye ɗan birni. An gaya mishi ni ina buƙatar wani ɗan birni ne, a gaskiya ni bana son shi.
Hanyar Allah.
Da ku faɗuwa ta zo daidai da zama gaskiya. Kai ma nan a gidan ku ne. To ba matsala. Bari in shiga ciki sai in turo ma ita.
Yau wata 4 kenan, amma baka sake ce mun komai dangane da wannan magana ba.
Ina kamar gara a fasa aurena da wannan yarinya.
Ka bi ta hankali mana, kamar yadda mahaifinka ya faɗa.
Ka je ka ɗauko mana wata can gaibu da ba mu san daga ina take ba?
Za ku ka dawwama a cikin kunci har ƙarshen rayuwanka, domin kuwa ni ba masoyiyarka ba ce, kuma ba na son ka, ba zan taɓa zama masoyiyarka ba har abada.
Ko ba ni ba ne a cikin zuciyarki a baya, to yanzu ki saka ni daram a ciki.
Don haka na zo da wani umarni, yarinya mai hankali mai cancanta, yar manyan mutane, yar dattawa, wato Rabi'a.
To shikenan, an ba ku dama ku daidaita tsakaninku.
Allah na gode maka.
Alhamdulillah.
Wani hukunci kika yanke wa kanki akan wannan auren? Abbanki ya ce kin amince da auren Bilal.
Ba zan faɗa komai ba yanzu anti. Sai gobe ranar ɗaurin auren.
Hanyar Allah tana da yawa.
Aure nake so zaka ƙara.
Me kike ci na baka na zuba? Ɗauki mu zalla koda daga cikin roƙon uba kwabo.
Kin san abin da ke cewa kuwa? A'a. Ya kamata da ki duba me.
Ina so kawai ka yi haƙuri. Saboda ni kaina a matsayina na mace na haƙura, kai me zai hana a matsayinka na mace ka haƙura?
Ke? Wa ga miki cewa a soyayya akwai mace ko namiji? Wannan ba abin da nake ƙoƙari mu kusan kamar za mu ceto zuciyoyinmu ne daga halaka ni da ke.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadakin aure na.
Ina za ka same shi?
Ka riga ka zauna da mai farar kafa.
Umma buɗe baki ta ce wai ko ciwo take ba ta buƙatar gaisuwa na.
To sai me?
Dukkanin abin da Allah Ubangiji ya halitta, dukkanin halittarsa, mutum, aljan, babu wata halitta da za a kira mai farar kafa ba da.
Masu iya magana na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, kuma kowane ɗan adam da ka gani da arzikinsa yake tafiya. Komai daren daɗewa, wato ana cewa kusa tana nan tafi, haka zalika komai nisan dare gari zai waye.
Wallahi Umma, a halin da ake ci a yanzu, mutum ma da yake da mace ɗaya yaya ya kaya, ballantana a ce ya ƙara aure.
Kaga dakata, ya isa.
To ka je ka gaya mata ka ce na ce ba zan karɓa ba kuma ba zan kai ba.
Shikenan, an zo wajen daidai inda maganar take.
Wannan ai abu ne wanda ina ga ba zai yi ba.
Kausar! Labari Awal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Kabara, mashirin shirin Awal Uba Kwakwatawa, ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki.
Asoban, ka sha a hankali, saboda kaka kware, ka san baka saba sha ba.
Yanzu Khadija, ni ne ban saba shan wannan lemon ba.
Sauban, kai kaɗai fa kake cin abincin nan fa, amma kana ci hannu baka hannu ƙwarya?
Khadija, wai dan Allah dan Annabi me isa ce min haka ne? Wai me isa da abin da ya kai min sai kin goranta min?
Akwai sauran magana a bakina. Domin na rantse da Allah da ya halicce ni, kuma ya halicce ka. Akwai abin da yake ranka.
Kausar!
Lukman Yusuf.
Kin san shi ne?
Kada a ce wannan zaki aura.
Tabbas shi ne mijin da zan aura.
Wannan da kike ganin sa macuci ne, mayaudari, maci amana. Lukman, Allah ya isa tsakanina da kai.
Wannan shirin zai riƙa zo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Farin Dutse Hausa TV. Kausar!